Idan yanzu ka fara ziyartar wannan tasha, taɓa subscribe ka taɓa alamar ƙararrawa. Labarin Ruwan Bagaja kashi na 8. Saboda haka na ce ba zan tashi ba sai na ga iyakar Sarkin Zagi tukunna. Ina nan ran nan sai wani ɓarawo ya shigo gidan mai gidan da na sauka ya yi sata. Ya tarar da mai gidan a farke, suka kama kokawa. Allah ya ba wa mai gidan sa'a, ya tandara ɓarawon nan da ƙasa har kansa ya tsage biyu, nan ya mutu bai ko motsa ba kuwa. Duk kuma abin ya damu wannan mai gidan kenan. Ya zo ya tada ni ya ce, ina shawara Alhaji, gashi na kashe mutum. Na yi shiru kaɗan, sa'an nan na ce ba komai in ka iya kama bakinka fa. Ban tsaya wata wata ba, sai na sa ya ɗauki gawan nan muka tafi wajen gari muka ajiye shi can, muka samo ƙotar wani gatari muka komo gidan Sarkin Zagi muka iske ya yi rashe-rashe yana bacci. Na dubi muƙamuƙinsa na aza masa kulki, muka yo waje da gudu, muka shiga gida muka yi kwance. Mai gida dai yana kallon abin da zai faru. Tun da tsakar dare na tashi ina bin gari ina wa'azi har safe, kowa garin ya ji na kwana hadisi. Tun da asuba mata masu zuwa rafi suka ga gawa a ƙofar gari, aka rasa wanda ya kashe shi. Aka je aka gaya wa sarki, sai wani cikin fadawa ya ce, ai kwa jiya na ji baƙon nan alhajin nan wanda aka saukar gidan Malam Muhammadu bai yi bacci ba, ya kwana yana wa'azi. Ko wataƙila Allah ya sa ya ji wani motsi da daddare sa'ad da yake yawo. Nan da nan sarki ya sa aka kira ni, na zo aka tambaye ni, na ce i, ni na ji wani na faɗa da wani a bayan gari. Har na ji gudan ya ce wa guda, tun da ka buge min mummuke sai na kashe ka. Ni iyakar abin da na ji kenan ranka ya daɗe. Da sarki ya ji haka sai ya aike a gaya wa Sarkin Zagi ya zo don ya je ya yi gangami a kasuwa. Kowa aka gani da mummuke kumburarre a kama shi. Da zuwa aka tarar da shi kwance da mummuke kumburarre, aka zo aka gaya wa sarki. Nan da nan aka sa dogarai suka kamo shi. Bai san hawa ba bai san sauka ba, zai yi magana ba baki. Sarki ya sa aka ɗaure shi shekara ɗaya don ba shaidu. Da na ga dai na yi ɓarna ƙwarai a wannan gari, na tashi na nufi wani ƙauye kuma na sauka. Na yi ta neman Ruwan Bagaja ban samu ba. Ina yawo ran nan cikin daji sai na ga wani baƙauye yana faɗa da ɗan uwansa. Ina kawowa sai na ga guda ya sa kulki ya fyaɗe guda ya mutu. Da na ga zai ruga sai na ce tsaya, ina za ka? Ai sai na kai ka wajen Magaji tukun. Da ya ga zan tona masa asiri sai ya faɗi ya nemi afi yana cewa in yi masa sutura, in rufa masa asiri. Da na ga dai ya firgita sai na ce masa nawa za ka bani in rufa maka asiri? Ya ce na baka shanu 10. Na dube shi na yi tsaki na ce ran nawa zan siyar maka shanu 10? To albarka. Kaka kaka dai har ya kai ga zai bani shanu 20, na yadda da haka. Muka je rigar ubansa ya keɓe min shanu 20 ya bani, na koro zuwa gari. Na ce musu siyo su nai. Na naɗe gawan nan na iso da ita gari, na kai ɗaki na aje ta. Can da tsakar dare sai na tashi na tafi gidan Malam Zurƙe, shi bai san ina garin ba, amma ni na san yana garin. Har na bincika sana'ar da yake yi aka ce min sata yake. Saboda haka na ce madalla. Ina nan ɓoye sai na ji ya ce wa matar za ni baƙa, ita kuma ta ce to Allah ya bada sa'a. Fitowarsa ke da wuya sai na koma gida na dubi gawan nan na nannaɗe ta sarai kamar wata haja ce, na ɗauko na nufo gidan ɓarawon nan Malam Zurƙe. Da isowa ta sai na ce wa matar Zurƙe, zo karɓi na dawo, ina sauri zan koma, ga waɗansu fatake can a zaune. Ta taso da rawar jiki ta karɓa ta ce to yi maza ka kwaso duka, in ma da tufafi da tabarmi dukka naɗo. Na fito na nemi wuri na maƙe don in yi dariya. Can kusan asuba sai ga mai gidan ya komo tif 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 da faɗowarsa ɗaki sai ya ce kai, yau Allah ya so ni, da waɗansu ƙwara sun harbe ni da bindiga ban samo komai ba yau. Da matar ta ji haka sai ta ce ai wannan ma abin da ka kawo ya isa. Ya dubi damin kaya ya ce eh lalle ya isa, ka mu ga abin da ke ciki mana. Ka san abin miji da mata, ya tsugunna ya fara shara mata ƙarya yana yaban kansa yana cewa tsakanin ƙatti 12 na ɗauko shi. Ko da na ji haka sai na ce a raina lalle ka kamu. Suka kwance sai ga mutum a ciki matacce. Su duba haka sai suka gane yaron. Ashe ma sunan yaron Ɗan Giwa, ɗan wani mayaƙi ne na nan unguwar wanda ake ce masa Giwa. Ko da ganin haka sai Malam Zurƙe ya ce wallahi na rantse har da ubana ba ni na kawo miki wannan ba. Ita kuma ta ce to wane ne in ba kai ba ne?
Ga shi har ka ce tsakanin mutum 12 ka ɗauko shi. Nan take sai gardama ta murtuke har da buge-buge. Malam Zirƙe na cewa ƙarya matar take yi, matar na cewa shi ke ƙarya. Gari na wayewa, sarki na jin labari, nan da nan ya aiko aka yi gaba da su. Da daddare na samu labari Zirƙe ya yi layar zana ya tsere. Na zauna a wannan gari na kwanaki da yawa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun ci gaban wannan labari da ma wasu labarai da rahotanni sahihai daga tashar mu ta Rana Ba Ta Ƙarya.